Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. In masu sauraro ba su manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji mutum ne ya kamace ni. Umma za ta fara koɗa kyan da na ke yi, sai kawai na wuce na bar su don na san tsiyarsu. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu kuma mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel masoya, sai kun ji mu. Yanzu za mu ci gaba. Tun kafin na isa ɗakin nake jin ƙamshin turaruka kala-kala. Mami akwai ta da son tsafta don sun ƙamshi akan dressing mirror na same ta tana kwalliya. Na gaishe ta cikin fara'a ta amsa, "Baby, jiya daɗin ku ya dawo har da 'yar abokinsa da ke London, Fadila." Na ce, "Ayya, ina take?" Ta nuna min toilet tana wanka. "Ki jira ta, yanzu za ta fito sai ku gaisa." Zaman minti 10 na yi ta fito tana ɗaura da guntun tawul iya cinya, fara ce tas, tana da kyau sosai. Ta zauna a bakin gado tana goge jikinta da wani tawul da na gaishe ta kafin ta amsa, sai da ta ƙare min kallo ta amsa a yatsune kafin ta juya kallon ta wajen Mami tana tambayar ta, "Wannan ce Sagira?" Mami tace, "Ita ce baby na, yarinya mai hankali da nutsuwa ga ilimi." Ta shiga yaba ni, ni kuwa ganin ina kallon banzan da Fadila take min yasa na tashi tsam na fice. Ina saukowa daga kan step na haɗu da Bashir yana haurawa da gudu. Nayi saurin mannewa jikin bango kamar zai nutse cikin gudu kar na taɓa shi na sha zagi. Na ci sa'a ko kallo na bai yi ba ya wuce, don alamar hankalinsa ma yana wani waje. Muna karyawa su Umma a ɗakin su, nace, "Yau kam Bashir ya shiga sashen Mami." Sa'ade tace, "Ba dole ya je ba tunda budurwarsa ta zo." Na gwale ido, kar dai Fadila. Yanzu don Allah duk kyan da haɗuwar me zata yi da wannan shashashan? Suka kwashe da dariya. Umma tace, "Don Allah karki taya ji ki don ba ƙaramin son da ke masa ba. Dalilin sa ma take zuwa Abuja hutu." Mamaki ya cika ni, nace, "Amma gaskiya darajar mahaifiyarsa ba lallai." Tace, "Ke kika ga haka, ita burge ta yake yi. Burge ta yake yi." A rayuwa ban taɓa tsammanin akwai rashin A rayuwa ban taɓa tsammanin akwai kalar rashin kunyar da na ga Bashir da Fadila ke yi ba. Ashe ita ma ba a kanwar lasa bace, shi yasa duk inta lif da tayi ko kunyar kowa bata ji suka rungumi juna ba ko ina rashin kunya da kala-kala a ɗakin take yini zur. Tun abin ma ba har ya daina ban farko na ɗauka har da Anty Fadila, Anty Fadila nake ce mata. Sannan duk inda muka haɗu sai na gaishe ta, na ga bata amsawa, ga wani kallon rainin wayo da take min, sai kawai na share ta, ko gaisuwa na daina yi mata. Balle yanzu da na ga abin na take sai na gama raina mata. Bashir kuwa idan na gan shi tamkar na ga wani dodon tsabar tsoron da nake ji, don tun yanzu Fadila kusan ko da yaushe a cikin maye yake. Bayan haka idan ina ganin cin da yake yi wa su Umma, shi yasa na shafa wa kaina ruwa. Duk inda na san zan gan shi sam bana zuwa, sai dai mu haɗu baya mista. Gashi yanzu ya faye zama a gida a dalilin zuwan Fadila. Zaman falo kawai ya kusan gagarar mu, don wani lokacin a waje za su zauna ko kowacce ba halin isa ya shiga ban Aisha kamar da ya ji hira ta koma ɗaki na. Wani lokacin Mami kan shiga ta riƙa ba mu haƙuri ko ta kira saman ɗakin ta mu sha hirar mu. Ranar Talata da yamma liƙis muna karatu wajen malam, don yanzu bayan Umma har da Larai da Sa'ade suna zuwa, duk sun gama bita ya ƙara musu dama. Kullum ni ce ƙarshe saboda bayan Ƙur'ani muna yin Larabci da sauran lecture ɗin boko. Za a fara biyan kenan Bashir ya sake kiɗa kamar yana hankalce da cewa yanzu kaina malam ya rufe Ƙur'anin, ransa ya ɓaci ya ce, "A'uzubillah, a'uzubillah, wannan wani irin mara kunya ne da bai san darajar Ƙur'ani ba. Kullum fa haka yake mana idan ya raina mutane. To Ƙur'ani ba sa'ansa ba ne. Ke Sagira, tashi kije ki masa na ya kashe sai mun gama karatu ko ya rage dan kunnensa ya dan ba zai dame mu." Da farko na ƙi tashi don tsabar tsoronta da nake ji, amma da na yi tunanin ba zan saɓa wa Allah don tsoro, sai kawai na miƙe ƙarfin hali na nufi sitting ɗin. Ban taka waje ba, a ɗakin ƙofa na tsaya ina ƙwanƙwasa ƙofa da iya ƙarfi na har hannuna ya fara yi mini zogi. Na ɗan tsaya ina hura Hannuna na ji an buɗe ƙofar. Kau na ji karas mari har sau biyu, ban lokacin da na sa ihu ba don tsananin zafi na durƙusa hannuna tila fuskata. Umma ce ta riƙe kowa isowa, na yi saurin faɗawa jikinta na rushe da kuka ina jin takaicin wai ni Sagira ce wani banza zai mari ya kwana lafiya don rashin Ahmed ko su Maniru kusa da ni. Umma tace, "Haba Bashir, me tayi maka ka mare ta haka?" Cikin tsawa yace, "Ni sa'anta ne da zata zo tana diren ɗina har da buga min ƙofa? House girl irin ku zaku matsa min? Bushi girl." Ya rufe ƙofar ƙarfi. Kuka nake tsakanin Allah, na kwanta kan sitin da ke falon, kaina yayi nauyi sarawa yake yi, tuni zazzaɓi ya rufe ni. Ya sa min sannu da Larai suka yi min, ko amsawa ban yi, fuskata nake shafa, na ji kamar wajen ya kumbura, na sake fashewa da kuka. Mami ta shigo ta same mu a haka nan da nan ta rikice don kiɗime take tambayar me ya faru. Umma ce ta zayyana mata har na ta ƙara gishiri. Mami tace, "Bashir ya mare ta." Oh ni Zainab, ya zan yi da wannan yaro yanzu haka? Wani cas ɗin na tafi kashewa, gashi ya na ƙoƙarin kunna wani. Ta kwantar da nake akan kafaɗarta, kaina ga game da ba mu haƙuri. Ta umarci Larai ta kira mata Bashir ɗin. Umma ta ba ruwa na sha kafin a je asibiti. Aƙalla Larai ta yi sawu sau shida kafin Bashir ya shigo. Tsayawa yayi kanta, Fadila na gefensa ta sha ƙananan kaya. Cikin fushi Mami tace, "Zan gargaɗe ka Bashir, duk rashin kunyar da zaka yi wa kowa kar ka yadda ka taɓa min yarinyar nan. Sannan I am giving you light wait, kar ka kuskura na ji ka sake kai hannunka jikinta, tunda kai baka cikakken ibada baka isa ka hana wasu yin ba. Wallahi ka ɗaura wa kanka rayuwar da baza ta kai ka ko da ina ba illa ɓata." Fadila ta katse, "Mami please, kar ki ga laifin Bashir, yarinyar ce ta fiye rawar kai, in banda ita ina ta kai matsayin da zata je ta buga wa Bashir ƙofa, ko da yake ƴar ƙauye ce bata da mani." Ko kula ta Mami bata yi ba, ta ci gaba da yi wa Bashir faɗa, yana shiru yau bai ankara ba. Ƙarshe ta ce ya kawo mata rediyon nan ne, ya ce wannan kam ba zai yiwu ba. Na ji da zan daina kunnawa idan suna karatu, ba shi kenan ba. Tace, "Da daddare da kake hana mu bacci fa?" Daddy ya shigo fuskar nan a ɗaure, ya dubi Mami ya ce, "Wallahi Zainab kina matsawa yaran nan sosai." Ba hali ya sake kiɗaya masa faɗa ke Bashir ya ce, "Dad, Mami bata ƙaunata, komai na yi sai ya zama laifi." Daddy ya kama hannunsa suka hau sama ta ɓangaren sa. Mami bata bi su da ido tana girgiza kai, sannan ta saukar da ajiyar zuciya cike da "Yi haƙuri baby." Na kai ba komai Mami ya wuce da ana iya sallar magariba don yadda kaina ke ciwo ina da idarwa isha na bi gado na kwanta. Ban ba yadda Mami bata yi ba akan naje na ci abinci, amma na ci ƙoshi na yi kuka har na gaji da na banga lokacin bacci ya ɗauke ni ba. Aƙalla na kai kwana 10 ba a ganin kaina ba, hatta su Umma sun ga canji. Turare da na Mami kuwa ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, tsabar tausayi na me yasa dole na saka na warware don kawai na ga ta ji daɗi. A wani sabon babban rashin kunyar da Bashir ya buɗe, gashi a gida yake yini, ya tattaro abokansa yana iska su cika gida duk da ƴan matansa, ana shaye-shaye da shaye-shaye game da sauran kiɗa. Gida ya zamto tamkar na ƴan gidan. Game da abinci kuwa, aƙalla sai su Umma sun girka musu sha shi sau huɗu ko biyar yini. Bala'i su ce sun gaji, ya fara ci musu mutunci yana banka musu ashar. Fadila tana ƙara zuga shi ya wulaƙanta ita ma, ta fiye isa da gadara tamkar ita ta ajiye su. Zaka ga sun riƙe girki abinci sun kai musu, sai tace bai yi mata ba, canza, ko tace gashi yayi yawa ko barkono da dinga wasa da abinci kenan. Da yake ga komai nan birjik, tamkar iyaka su shiga toilet don ɗibo ko a buɗe store a ɗebo. Ni kuwa tsana ƙarara suka nuna min, don kuwa shaye muke haɗu, sun san yadda za su hantsare. Wani yammacin ina shigowa na haɗu da su Bashir ya rungume da Fadila har yana zuƙar sigari. Na raƙa zan wuce ya watsa harara tare da fisa min hayaƙi tabba har na sarƙe da tari don ya shiga cikin cikina. Gashi ina tsananin wani sama rana yayi min mugun ɓaci, na rasa me zan ce musu, sai kawai na wuce. Suka kwashe da dariya, Bashir na ƙara busa min hayaƙi, wato sun maida min hauka.
Hauka kenan. Na juya ina kallon su cikin isa da jin rai nace, yaya dai kallon WhatsApp ko kina da abin cewa ne don ubanki? Wasu hawaye suka sauko min a taƙaice na duk wani tsoron sa ya fice a raina, don ban san lokacin da nace ni dai ba ubana ba. Kafin na ƙarasa Fadila tayi wuf tace, ke are you are zaki zagi uban Bashir, what um you? Yace, this of heart baby looking to this is kar ya kusa zuwa inda nake. Ban motsa ba ya matse bakina, nayi saurin bugewa hannun da ƙarfi ina tofa yawu tamkar zan yi amai don wani taɓa taɓan da yake yi. Nace, Allah ya isa. Na juya zan tafi, ya kamo jelar gashina ta baya da ƙarfi yayi don zafi ban san lokacin da na kurma ihu ba, shi kuma ya ƙara ja da ƙarfi ina ihu. Ina ihu su Mami suka fito a guje tana cewa, me ya faru baby na? Ita Bashir ko tana isowa ƙara bugawa tare da ƙoƙarin banɗe hannunsa daga gashina tana cewa, sake ta mara hankali, ko ban yi wurin ɗinka akan taɓa ta ba. Zama na yi ta ƙasa ina kuka fitar rai. Mami kuwa ta zage shi tsaf har ta rasa wani irin zagi zata yi masa. Ni kuma na tsugunna a ƙasa ina kuka. Mami ta kira musu gadi tace su kama shi su kulle su yi masa formation na su sojoji kirko suka tsaya wani na kallon wannan suna tunanin ta yaya za su fara dukan ɗan lelen Daddy. Ai sun san tabbas ƙarshen barin su aiki ko ya zo muddin suka taɓa Bashir. Mami ta daka musu tsawa tana maimaita da ta gaya musu, ko kallon su ba su yi ba tace, ku zo ku taɓa ni mana ku gani. Nurse ya ja tsaki yayi juya ya riƙe Fadila kafaɗarsa zata tafi. Mami ta kawo rigarsa ta baya tace, Bashir, kana son kashe ni ne? Takaici ya juya a fuskanta. Mami, ya za a yi wannan bush girl ɗin ta zage ni na barta don ubanta ne sa'anta ne? Ina daga tsumma ina kuka nace, ba dai ubana ba. Ya nufo gadan-gadan yana cewa ya karya ni. Mami tayi saurin kashe gaban tace, idan har ka taɓa Sagira bazan taɓa yafe maka ba. Ya tsaya yana huci, ni dai na rufe ido ina jiran duk dukan. Shiru. Larai tace zo ta janye ni tana cewa, kiyi haƙuri baby baby. Mai cikin kuka nace, ya zan dinga zagin ubansa sai kace sa'ansa? Haƙuri dai zaki yi, ba yadda kika iya da shi, inji Larai. Da ya gama na shiga kicin, ban sami damar dukan ba sai ya koma kan Umma wacce take faman bawa Mami ya shiga jibgarta ba ji ba gani, da ƙyar aka ƙwaci kanta don kuwa yayi ta kansa illa Fadila take ƙara zuga shi. Mami kuwa zama tayi gefe ta kama kanta tana saukar wani irin ajiyar zuciya. Bashir ya zama tamkar mahaukaci sai zagi yake yi. A wannan dare aka kai Mami asibiti, jikinta ya hau sosai, gaba ɗaya gidan ya rikice. Ni dai Umma muka kwana a sauran duk sun koma gida. Daddy kuwa baya ƙasar ma, ko bacci ba mu yi ba ni da Umma. Ina tsaye kan Mami ina tofa mata addu'o'i da suka kwaɓa a gare ni har kusan asuba. Umma tace na ɗan kwanta, ina zubawa Mami ido ina goge hawaye nace, Umma, Mami bata yi sa'ar haihuwa ba, ace duk irin kyawawan halayenta amma Bashir ya kasance shine ɗanta. Wallahi da ace iya roƙawa mutum mutuwa da na roƙi Allah ya ɗauki ran Bashir ko Mami zata huta ta samu kwanciyar hankali. Dubi fa yadda aka jijjiƙo mota tun jiya da muka kawo ta, ko ƙafafu bata yi ba. Na share hawaye suka tagumin gefe. Umma tace, addu'a zaki riƙa yi mata Allah ya kawo mata sauƙi, don duk wani abin da kika gani jarabawa ce daga Ubangiji, don shi Allah na jarabta bayinsa. Nayi shiru ina sauraron Umma. Haƙiƙa gaskiya ta faɗa, Allah na jarabtar bayinsa ta hanyoyi da dama, don ni kaina na ga jarabawa a rayuwa. Na farko rasuwar mahaifiyata, na biyu rasuwar Yaya Ahmed, sannan na uku zuwa Abuja da ba don rasuwar Yaya Ahmed ba da bazan taɓa zuwa Abuja ba balle har na ga wannan ikon Allah. A rayuwa kaf ban taɓa tsammanin zan iya yin mahaifiyar wannan fitsarar da Bashir yake ba. Ashe haka rayuwar birni take, mu muna can ƙauyen mu mukan sani. A hankali nace, Allah ya shirya shi. Na faɗa da kawai, amma ina ganin sam Bashir ba mai shiryuwa ba ne. Ni dai kuwa na tuba don ban ga gaibu ba. Kamar kullum tana kwance.
Kamar kullum tana kwance zuciyarta kan kira sarƙe haka na Sagira ba abin mamaki ba ne wata rana kiga ya daina duk abin da yake kamar mai bai taɓa yi ba. Tun farko bai san cikakken tarbiyya ne daga daɗin, shi yasa nace haba, duk rashin tarbiyyarsa kuma duk rashin kunyarsa, idan ka raina wani da bai zaka raina mahaifinka ba. Uwa fa ba uwa Umma ba abin wasa bace. Ina ga Bashir ma yayi wa duba fa a sanadinsa halin da ta shiga kotu mutuwa ko rayuwa ba damuwarsa bace, tunda gashi har muka kawo bai biyo mu ya ga yadda zata kasance. Na kwantar da kaina akan gado da take fidda hawaye taushi Mami ya cika ni. A nan na tuno Yaya Ahmed, irin nasihohin da yake mini tare da irin tsabar ladabin da biyayyar da yake yi wa iyayensa. Yakan kyautata musu yadda ya ɗauki nauyin komai nasu, komai ya samu sai su, amma duk da haka bai hana shi mutuwa ba. Anya Zabda gashi yadda ya fi Yaya Ahmed na biyayya da haƙuri, gaskiya babu gashi mun rasa shi har abada. Kuka yakan tsanani. Daga ƙarshe dai na ɗaure na yi alwala na shiga jera ina nema wa Mami sauƙi gurin Allah daga ciwon da take don kuma jarabar da take gani. Har gari ya waye tsakanin Mami bata farka. Umma tace naje gida don shirya zuwa makaranta. Nace Umma, bazan iya zuwa wata makaranta ba har sai na ga Mami ta warware, amma zan je na canzo kaya na kuma na dawo wa Mami kunu, yunwa ta buƙata. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai gaba ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Sai kun ji.